Abinda sunna take, kaga ya kana so, nemi izini wurin iyayenta. In ka nemi izini suka baka, sai a je a zauna. Ba lungu za a shiga ba. Jama'a ku duba, ba lungu ake shiga ba. Gidansu za ka zo, kuma in ka zo gidansu, idan za ka fito, za ka fito da wani muharraminta ne, ko a gaban babanta, ko a gaban babanta, ko a gaban yarta, ko kanwarta. Kanwar kuma ba irin wannan ta ba, yar mutsala wadda za a yi kiss ma ba ta san me aka yi ba. A'a, yar jarida ake so, yar jarida wadda idanuwanta suna nan ƙarar kamar yar dubi. To irin ta ake so ta kota, wadda duk abin da aka yi ko an lallashe ta sai ta faɗa. Ta ce dama dai Talatu ce ta ce kada in faɗa. Eh, amma kuma za ta faɗa din, kaga ta gama. To ta yi abin da ake so ke. Ashe idan kuka gane wannan, to ita kuma fa in ta tashi fitowa ko wani kuskure da ake, wannan kuskuren kuma yana faruwa cikin mu ne mu da ke cewa Ahlus sunna, shine ka je ganin ya, wai kuma sai ka fito da hijabi da niqabi da safa hannu da ta kafa. A'a, ba haka ake ba. Ahlus sunna ku gyara. Ya ga ɗarka ya ce yana so, kullum tana wucewa da hijabi da niqabi, dama bai taɓa ganin ta ba saboda nagarta halayen ya gani, ga hijabi ga zuwa islamiyya, dan haka bai sanya take ba. Sai ya nemi izini zai zo ya ganta. To in zai zo ya ganta, kana zaune a wurin ko uwarta na zaune ko wani muharraminta, to a ran nan fa ba hijabi za ta kawo ba, ran nan ba safa, ran nan ba niqabi, sai ka yi gayu, amma ba gayu gayu irin na arna ba. Yawwa, don so ake ya ganta, ya ga abin da zai ja hankalin shi don ya aure ta. In ta fito da sharerar hijabi, duk an taɓa musu inda suke so ne, duk an taɓa musu inda suke so. Ya amma ba ku kuna miƙo sadaka kuma kada in juye daga baya. Jama'a mun gane? Saboda haka sai ta zo a zauna. Jabiru da ya ga bazawara yana so, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ka ganta? Yace ya ce je ka dube ta da kyau. Yawwa, za ka je ka dube ta ne da kyau. Kallo, eh, akwai wani abu game da idanun mutanen mutum. Je ka dube ta da kyau. Ya ce da abu ya abu wani lokacin sai ya tafi anguwarsu ya naɗe a jikin bishiya. In ta fito ta saki jiki, in ta san ba saurayin ta aure, inda saurayin ta wani lokacin tana ɗan natsuwa haka tana, to yana son ya ga yaya hakikanin ta, yaya matanin ta yake ba tare da sharhi ba. Shi ne sai je makale jikin bishiya yana kallon ta. Ta gayo yana cewa I'm a lucky guy, kai na dace. To haka ake so ya ga wadda zai aura don ya ƙara natsuwa. Nan da nan da an ce sadaki sai ka biya ce yana da wasu bunsurai, kamar ma za a je kasuwa a sayar da su hada sadaki. Amma ya ga ganta a hijabi sai ke to masha Allah. Wani ustazu ne yake tambaya, ya ce wai yarinyar da yake nema ya take, yana tambayar kanwar shi ta kwatanta mishi ta take. Ya taɓa ganin ta ba, tunda in ya zo tana hijabi da niqabi da safa hannu da ta kafa. Shi ne ke tambayar kanwar shi cewa wannan yarinya da nake nema ya take, yana ɗan son ya ji labari don ya ƙara kazar kazar ko kuma ya ɗan yi baya baya. In ka je ganin ta kuma ba ce maka ba fa, za ka iya koma ka ce to alhamdulillah ka ganta, Allah ya saka da alkhairi. Ko ka faɗi saƙon, ko kuma in ka ji nauyi sai ka aiko cewa wane ya ce yarinya nan da ya gani masha Allah, Allah ya sa albarka, sai dai bata kwanta masa a rai. Babu laifi. Ya ji a haifi ɗan da ba ido in ya ƙara ba. Jama'a su ake in za ka auri mace, ka auri mace wadda za ta kwantar maka da hankali. Eh, ba a hana ka ba ko da aka ce ka zaɓi mai addini, amma kuma ana son ka dubi irin test ɗinka, wace iri kake so. Ita ma ba a tauye mata yanci ba, ta dube ka da kyau. Musulunci shine addinin da ya zo da kula da haƙoƙin kowa jama'a. Shi kenan to tayi tayi, shi kenan sai a fara magana.